To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, Alhaji Sani Atiya kenan, jagoran fartin ADN karkara, a lokacin da yake ci gaba da rangadi a ƙauyuka daban-daban na wannan jiha ta Maraɗi domin dai ganawa da magoya bayansa, tare kuma da fatan su yi ma wannan ƙasa addu'a domin samun tabbataccen zaman lafiya a cikinta. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, Alhaji Sani Atiya kenan, jagoran fartin ADN karkara kuma ɗan majalisar dokoki a cikin wannan ƙasa kuma makusanci ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, a lokacin da yake ci gaba da rangadi a ƙauyuka daban-daban na wannan jiha ta Maraɗi, musamman yankunan da yake wakilta, domin dai samun ganawa da su tare kuma da neman goyon bayan su, tare kuma da fatan su ci gaba da yi wa wannan ƙasa addu'a domin samun zaman lafiya da tabbataccen zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, Ali Sani Atiya yana ci gaba da rangadi a ƙauyuka daban-daban na wannan jiha ta Maraɗi, musamman yankunan da yake wakilta. Kuma ko shakka babu, duk wanda ya san Ali Sani Atiya ya san ɗan siyasa ne wanda yake da matuƙar kusanci da mutane talakawa, musamman na karkara. Wanda Ali Sani Atiya, duk wanda yake bibiyar ko yake bibiyar siyasarsa a cikin wannan ƙasa ya san Ali Sani Atiya yana da kyakkyawan kusanci ga talakawa, musamman na karkara. Duba da yadda yake ware lokaci zuwa lokaci yake ziyartar su domin jin ra'ayinsu, domin kuma jin damuwarsu. Wanda ko kafin zaɓen da ya gabata mun ga yadda Alhaji Sani Atiya ya ziyarci karkara daban-daban kuma ya buƙaci da su gaya masa damuwarsu, wanda yake fatan idan Allah ya bashi nasara zai biya musu dukkanin wannan buƙatun nasa bayan an kammala zaɓe. Wanda kuma an ga yadda Alhaji Sani Atiya bayan an kammala zaɓe ya dinga bi karkara karkara yana yi musu godiya, kuma ya dinga bi karkara karkara ya nemi musu abin arziki ta hanyar ba su tallafi ta fuskoki da dama, wanda ya haɗa tun da kan tallafin kuɗi da tallafin moto-moto da tallafin shanu da tallafin kayayyakin noma, wanda yake za a iya cewa shi ne mutanen karkara suka fi aiki da shi. Mun ga yadda Alhaji Sani Atiya ya ci gaba da tallafa musu ta wannan fuskoki, kuma mun ga yadda Alhaji Sani Atiya ya ci gaba da gina likitoci a ƙauyuka daban-daban na wannan yankuna da yake wakilta. Ko shakka babu, Alhaji Sani Atiya ɗan siyasa ne wanda yake da kyakkyawan kusanci tsakaninsa da talakawa, musamman talakawan da suke cikin karkara, wanda za a iya cewa su ne a mutanen da suka fi ba da gudunmawa 100% ga shi Alhaji Sani Atiyan. Kuma za a iya cewa shi kansa Alhaji Sani Atiyan shi ne ɗan siyasa ɗaya tilo a cikin wannan ƙasa wanda ya fi kyautata alaƙarsa tsakaninsa da talakawa, musamman talakawa da suka fito daga karkara. To ko shakka babu, Alhaji Sani Atiya dai yana ci gaba da nuna jajircewa kuma yana ci gaba da ziyartar a ƙauyuka daban-daban domin dai neman goyon bayan su, tare kuma da fatan su ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a domin samun tabbataccen zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya.